شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu daraja, masu albarka, muna ƙare ma Allah godiya na ya kawo mu wannan rana ta Asabar, wadda take daidai da 22 ga watan Ramadan mai albarka na shekara ta 1443 na hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, 2022. Muna roƙon Allah mai girma ya muna jagoranci a cikin wannan karatu, ya ba mu ikon faɗin daidai, sannan ya sanya ya zama domin shi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki, Allah kuma ya karɓa muna, Allah ya karɓa muna ayyukan mu gaba ɗaya.
Amin.
Kamar yadda malam mai gabatarwa ya gabatar, har yanzu muna cikin farko farkon Suratul Najm, wanda jiya lokaci muna halin shi. Yau in Allah ya za mu tashi daga inda muka tsaya. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. قال الله تعالى: وهو بالأفق الأعلى.
Wanda ayoyin farko zuwa huwa bil ufuqil a'la don fassara su jiya, don fassara su jiya, wanda dama ai magana cewa surar nan tana da mafi girma abin da take magana kan shine tabbatar da manzanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa abin da ya zo da shi daga Allah ne, ba kagowaye ba, sabanin abin da kafirai suke riyawa, suke bata sunan Annabi alaihi salatu wassalam da shi a lokacin da ya kira su zuwa ga addinin Allah, a lokacin da ya kira su zuwa ga addinin Allah. Yawwa, don haka babba abin da ke tabbatarwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi, abin da ya zo da shi daga Allah ne. Wanda an wasita tsakanin Ubangiji madaukakin sarki da zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam shine Jibril alaihi salam. Jibril alaihi salam shugaban mala'iku, wanda shine aminul wahyi. Sannan ba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai ba, duk annabawan da Allah ya aiko tun daga Adam alaihi salam har zuwa ga ƙarshen su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk Jibril alaihi salam shi ka wannan aikin. Don haka in an ce Jibril ya gaya mashi ko ya zo mai da sako, ba bakon abu ba ne, ba gare shi ya fara ba, dama shi Allah ya keɓanta da wannan aikin.
To har yanzu sifofin Jibril ake magana cewa shi Jibril alaihi salam yana da tsananin ƙarfi, ga aminci, ga kyawun sura, ga shi da kamala ta kowane ɓangare, kamala da ta shafi makhluk, wadda ta shafi abin halitta. Yana duk kamala da ta kamata, mana ba a tsammani ko da wasa a kawo mai wargi ko a mai wani yunkurin canza wani abin da aka aiko shi da shi daga Allah zuwa ga wani daga cikin bayan Allah, manzannin da Allah ya kaddara, musamman ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nake magana yanzu kan shi. Bai yiwuwa wani ya kawo ko da harafi ɗaya ya kago ko a canza mai. Yana da ƙarfin da zai iya kare wannan, yana da amincin da ba zai yi wannan ba, sannan kuma gashi da kamala ta kowane ɓangare wadda ta dace da abin halitta. Na'am.
بالأفق الأعلى أي الأرفع وهو أفق السماء.
Kaminta.
وهو بالأفق الأعلى.
Cewa Jibril alaihi salam ya zo jan Annabi alaihi salatu wassalam, ya gan shi bil ufuqil a'la, ɓangaren gabas mahudar rana, ɓangaren gabas mahudar rana, ya gan shi ya fito wajen ya shahi duniya gaba ɗaya. Kun san Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Jibril alaihi salam farkon ganin shi yana kogon Hira. Kogon Hira ina yake? A Makka yake. Makka ina? Akwai wata unguwa da ake kira Nawariya a Makka, Nawariya ko su ce Nuriya, amma dai Nawariya shine sunanta na gaskiya. Wajen a lokacin nesa ne da Makka, amma yanzu kasancewa kowa ya sai daga ruwa suke ci gaba, yanzu cikin gari sosai, har bayan shi sosai akwai gidaje, amma da kusan daji ne. Sannan a wajen akwai wani dutse na kira Jabalun Nur. Akwai dutse na kira Jabalun Nur. Idan daga Makka ko a ce daga cikin Masjidil Haram, unguwar tana arewa maso gabas daga Makka, daga Masjidil Haram irin haka. In nan Masjidil Haram ne, to unguwar tana haka. Annabi alaihi salatu wassalam tun da ya tashi, tun kayan Allah ya mai wahayi, dama ya tashi da amana cikakkiya da natsuwa, wanda kun san abin da ke faruwa. Kafirai ma makiyayi suna sifanta shi da amin, al'amin, amintaccen da ba a shakkun komi, ko da ka aji maka baya ciwon kai wurin Annabi alaihi salatu wassalam. To da ya tashi ya ga mutane suna bautawa gumaka, lam yastasigil amr, bai ga wannan, bai ji ya mai daɗi ba, bai natsu da wannan harkar ba, kuma bai shige ta ba. Me ya faru? Sai ya yi ƙoƙarin samun wuri ya keɓe kanshi, ya riƙa bauta ta tafakkur, ma'ana bauta Allah ta tunanan yanzu wanda ya sama da ƙasa, wanda ya duwatsun nan da sauransu, ai shi kamata bauta, ba za a bauta wani abin da za ka sassaƙa a banza da sauransu. To a kogon Hiran dutse ne yana da tsawo, in ka hau sosai za ka gangaro, akwai wani wuri wanda zai ishi mutum biyu uku, kogo ne haka. Don ana zuwa ziyara wurin, amma ba ziyara ce ta shari'a ko ta neman lada ba, ka dai ga wuri ka ganin mai idan ka ga me ke faruwa, amma ba ka zuwa da niyyar cewa ka samu lada, ba lada za ka samu a can. Na taɓa zuwa wurin har shiga na yi. In ka je wurin za ka gane cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan magana banzanci, bayan maganar manzanci, to gwarzo ne na ƙarshe, gwarzo ne na ƙarshe. Ba a wancan lokacin shekara 100 a 1400 da wasu abubuwa suka wuce ba, ko a yanzu mutum ya hawo wurin ba ƙaramin jarumi ka ya hawo wurin ba. Ko a yanzu wallahi ba ƙaramin jarumi ka ya hawo wurin ba. Ina tana lokacin da muka je akwai wasu daga cikin family, wasu sun kasa hawa, kawai tsaya suka yi, dan ba kowa ka iya hawa ba. In ka hau sosai dutsen sosai za ka ga kana ganin maka gaba ɗaya, sannan za ka gangara kaɗan inda kogon yake. To wannan kogon nan ne wahayin ya zo ma Annabi alaihi salatu wasalam. A ciki ne Jibril alaihi salam ya same shi, ya yi magana cewa ikra, ya ce ma'ana bi kare kusan kissa ɗaya, biyu, uku, yana kama shi da ɗan matsa shi a jikin shi. In ya kama shi matsa farko zai ta ɗan yi wahala, ta biyu ta hita, har ta uku. Sannan na uku ya sake shi ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kuma da haka wahayi ya fara. To wannan lokacin a Jibril ya zo mai, amma bai zo mai da wannan sifat ta mai wannan mai ban tsoron ba, ya zo mai da wannan sifat ne bayan wahayin ya yanke, an samu fatara. Wasu malamai na cewa irin wata 4, 5, wasu na cewa wata 7, ba abin da ya zo mai. Sai kawai kafin na cewa suka fara cewa yanzu ya yi shiru, ya ce ba kawo, bai ce an kawo mai wani saƙon abu ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
ما ودعك ربك وما قلى.
Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Na'am. A lokacin da aka aiko shi da wannan ayoyin na farko farkon suratul Alaq, sai wahayi ya yanke, san fatratul wahayi. Wannan me ne hikima ga wannan? Malamai na cewa saboda farkon abin da ya zo mai da ya gani, sai ya koma wajen matar shi Khadija radiyallahu anha, ya koma wajen Khadija radiyallahu anha cewa ya tsorata ga abin da ya gani, yana ganin ko nau'i na aljani ko wani abu. Ta ce wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba, kai mutumin kirki ne, kana taimakawa masu ɗan ƙarfi, kana ɗaukar nauyin wanda ba su da shi, kana kaza, kana kaza, ta zana abubuwa na alkhairi. Ta ce wallahi mai wannan halaye Allah ba zai kunyata shi ba. Tun kayan wahayi, tun kahin ta san wani abu daga cikin saƙon Allah, tsabar yadda da Allah, ta san cewa mai irin wannan abun kirki Allah ba zai kunyata shi ba. Kuma kowa a yanzu, kamar yadda yan uwa suka sani, in dai za ka yi abu domin Allah, in dai domin Allah za ka yi, ba ran a yabe ka ko wani abu ba, to ba ka yin alkhairi Allah ya kunyata ka ba, za ka yi alkhairi ba Allah ya kunyata ka, sai dai ka yi haƙuri ka jira lokaci kawai. To shine ta nuna mai cewa Allah ba zai kunyata ka ba, abin da ka gani ba haraka ce ta aljannu ba. Sai ta je da shi ga wajen wani wanda kira Warqat bin Nofal, wanda ya taba yana da ilimin wani abin da ya shafi Attaura da Injila, ya da ilimin wani abu da ya shafi Attaura da Injila. Sai ta gaya mai ga abin da manzo Allah sun sama ya gani, ya ce to ina maki bushara, wannan shine zai zama annabin ƙarshen zamani wanda Allah ya alƙawarin zuwa shi. Da ma ina raye lokacin da mutanen ka za su fitar da kai, in taimaka ma, in baka duk gudunmuwar da kake buƙata. Shine manzo Allah sun sama ya yi magana cewa awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, yanzu mutanen Makka haitar da ni za su fitar da ni daga garin nan. Abun mamaki, saboda kun san cewa hita garin ka wanda aka haife ka yana da wahala, hijira ba abu ne mai sauƙi ba. Yace haka zai faru, ya ce ba wani wanda Allah ya aiko da irin abin da ya aiko ka da shi face sai an cutar da shi, sai dai ya haƙuri. To bayan haka sai wahayi ya yanke, da wahayi ya yanke aka sau ɗauki fatara mai ɗan tsawo, suna cewa tsakanin wata 5 zuwa 6 ɗan wani abu, wasu na cewa ya kai 7 ma. To sai kafin suka fara yi ma Annabi alaihi salatu wassalamu zunɗe, yanzu to an bayan kuma komi ya abun yake, kowa manzanci ya tsaya, abubuwa da irin wannan magana banza. Yanzu misali kawai mutum ne a ce an biya mai Makka, sai ta ta ƙi wa cikin sauri. Kun san mutane za a fara cewa wannan ya ce ma ina na ruwan Zamzam ɗin, magangana da wanda za a yi maka izgili, wanda za a bata mare. To shine sai Allah maɗaukakin sarki bayan wannan fatarar sai wahayin ya dawo. An ce duk da ke wannan kissa ce ko kuma athar ne da'ifa, cewa lokacin Annabi alaihi salatu wasallam sai ya yi yunkurin ma kawai ya faɗo daga dutse, amma wannan malamai sun ishara cewa ishara ce da'ifa. Wa in kan ko da ya kasance kamin a haramta intihar ne, abin da intihar ka kashe kanka da kanka kamin a haramta. Tun ga misali bidayatul islam ne, farko farkon ma musulunci ne, farko farko ne sosai. Umuman wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tafiya, sai ya ga Jibril alaihi salam saddal ufuq, ya rufe sassanin sama gaba ɗai, ya rufe sassanin sama gaba ɗai, wanda da irin halittar da Allah ya maina ainihin fiffike ɗari nawa?
Wannan fitilar za ka kashe. Ka taɓa wanda an 600.
600 juna, ainihin fikafikai har 600. To ganin da ya rufe sassanin sama, ganin da ya rufe sassanin sama, sai shine wannan Allah ke gaya mana cewa wa huwa bil ufuqil a'la, ya gan shi ɓangaren gabas, wajen ɓangaren mahudar rana ko wajen da rana take dagowa. Na'am. Summa dana.
ثم دنا فتدلى.
Cewa Jibril alaihi salam dana, sai kusanto ya ƙara yau ƙasa ƙasa wajen Annabi alaihi salatu wasalam, fata jalla, ya ƙara matsowa wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Na'am.
أي من النبي صلى الله عليه وسلم فتدلى، أي قرب من فوق، فكان أي جبريل من النبي صلى الله عليه وسلم قاب قوسين أو أدنى.
Cewa Jibril alaihi salam ya matso wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara kusanto shi, fa kana qaba qausaini a wadana, ya zan kawo tsakanin baka da tsarkiya, ma'ana ko san Kibiya ya sa abin da ake halba ta wannan baka da wannan tsarki da ake wannan da kuma wannan ice da ake wannan, cewa ya kusanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko irin wannan kusancin tsarkiyar da ainihin abin wannan ice na da ake daura ta kan shi. Amma abin da malamai suke cewa shine ishara ce na matsowa kusa kusa don a gaya ma abu ka gane.
يعني قريبا جدا.
Na abin da ake nufi shine ya kusanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusantowa ta musamman, yadda zai gaya mai ya ji kuma ya gane cikin lokaci ba tare da wani samun wani kuskure ba. Na'am.
أو أدنى بمعنى بل، أي بل هو أدنى من ذلك.
Wani lokaci idan ƙur'ani ya zo magana cewa ya ce kaza au kaza, in ba tsari ne na takhayyur ba, to yana nufin bal kaza kai tsaye, ba wannan ɗin ba, wancan na gaba. Misali, maganar Yunus alaihi salam, lokacin da aka aiko shi ga mutanen shi, ya kira su zuwa ga Allah, suka dan turje, suka yi turjiya.
لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
هذا لوط، هذا لوط، يونس، يونس. فأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
فأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na'am.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allahu akbar. Wato Yunus alaihi salam, kun san abin da ya faru da shi, kun san abin da ya faru da shi na an aiko shi ga mutanen shi, ya kira su ga Allah, suka yi turjiya. Yana juyawa sai suka tuba, suka ga akwai alamar bala'i, suka tuba. To kuma shi ya riga ya tafi. Daga baya kuma abin da ya faru da shi ya faru da shi, kifi ya haɗe shi a cikin jirgin ruwan da ya wannan da ya shiga. Sannan Allah kuma ya fitar da shi, ya dawo da shi wajen mutanen, suka kuma imani gaba ɗaya. Allah kuma ya raya su zuwa lokaci. Su ɗaya aka yi ma haka. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum Na cewa ba wani garin da aka ba aka yi ma wa'azi suka ƙi jin wa'azin, suka ƙi jin wa'azin, sannan suka ga bala'i suka dawo suka gyara, Allah ya karɓi tubarsu, sai mutanen Yunus.
كشفنا الخزي في الحياة الدنيا.
Malamai suka ce daga cikin hikima haka shine saboda akwai burbushin yin imanin Yunus alaihi salam, Allah ya ƙara mashi aminci tare da sauran manzannin Allah gaba ɗaya. Ya tafi ne kamin Allah ba shi dama ya tafi. Kafar da suka samu kenan, kafar da suka samu kenan, sai Allah ya musu rahama da wannan. Akwai burbushin imani, sun yi turjiya na'am, amma akwai burbushin imanin kaɗan ya rage su yadda, sai suka fusata shi ya tafiye shi. To tafiyar da ya sai zan ba da izinin Allah ya tafi ba ne, ganin ya iya kan yin shi, amma ijtihadi ne, sai zan ba haka ba. Sai Allah ya ce mai ba haka abin yake ba. Sai abin da ya faru da shi ya faru da shi na haɗewar kifi da sauransu. Allah kuma ya fitar da shi, ya zo ya turo shi suka imani kuma. Wa mata'anahu ilahin, Allah ya ce muka ƙara muka je da su daɗi zuwa lokaci, ma'ana muka ba su dama suka ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin mutuwarsu na hakika. Wannan su ɗaya suka samu wannan. Saura duk da an aiko manzo, mutane suka yi turjiya, suka ƙi yin imani, suka ƙi yin imani, kai tsaye abin da zai biyo baya bala'i ne. In kuma bala'in ya zo, duk kukanka Allah bai sauraron ka. Allah ya mana tsari.
آمين.
To nan mahallin shahid, fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya ce muka aiko shi zuwa ga mutum 100,000 aw yazidun, ko kuma sun fi haka. Malamai suka ce ko kuma sun fi hakan nan ba haka yake nufi ba, sun ma fi haka yake nufi. Don haka dan uwan wannan ne. Na'am.
فأوحى أي جبريل إلى عبده ما أوحى.
To nan kula da wani abu, fa'auha ila abdihi ma auha. Fa'auha waye ne fa'auha? Jibril alaihi salam ya kawo saƙon da aka aiko shi. Abdihi, wannan hidin ko wannan hudin zamirin ya kuma ga Allah ne, ba ga Jibril ba. Abdihi, bawan wa? Bawan Allah. Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Jibril ya kawo saƙon zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saƙon da Allah ya koshi da shi. Na'am.
إلى عبد الله، فالضمير إلى عبد الله ما أوحى.
Na'am.
ولم يبين ما أوحى به تعظيما له.
Na'am, cewa Allah ya aiko Jibril, ya aiko, ya zo da wahayi zuwa ga wa? Zuwa ga bawan shi. Bawan shi wa? Wannan hudin yana koma, zamiri ne mai koma ga Allah, ba ga Jibril ba. Bawan Allah shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma auha, abinda aka yi wahayi, wani irin abu da aka yi wahayi mai girma, ba huɗu abun ba, suka ce ta'ziman lahu, dan girmama abun. Ma'ana ba ci yayi wahayin Qur'ani kai tsaye, a'a, An ce ma auha, saboda wannan siga tana da yawa a Qur'ani. Sai Allah ya ibhamin abu don girmama abun da ƙara kaurara shi. Na'am.
لأن الإبهام يأتي مرادا به التفخيم والتعظيم، ومنه قوله تعالى: فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Cewa ibham, rashin bayyana abu yana zuwa da ma'anar girmama abun da kaurara shi da gwababa shi. Ya ce kamar misali irin faga shehu miyar yami ma ga shehun, game da maganar Fir'aun lokacin da ya fita da shi da mutanen shi za su darkake Annabi Musa da mutanen shi. Gaban su ga cewa Annabi Musa ya tsallaka Maliya da mutanen shi ta buɗe ya wuce. Fir'auna suka ga cewa to ai su sai su shiga, sun shiga suna tsakiya, Banu Isra'ila suna ɗayan ɓangaren suna kallon abin da ke faruwa da idansu. Kogin Maliya ya haɗe gaba ɗai, aka halakar da Fir'aun da mutanen shi. Mutanen Annabi Musa suna ɗayan gaba suna kallon abin da ke faruwa da idansu, ba maliki ba. Kun ga iyaka aya kenan. Shine Allah ya ce faga shehun miyal yammi ma ga shehun, bai ce faga shehun ma'a ba, sai ya ce faga shehun miyal yammi ma ga shehun, cewa wani irin abu na kumfan gulbi mai girma ya lulluɓe su. Kun ga nuna ƙara girmama abu ne don ƙara ba mai saurare girman abun da kuma aya da abun lura ga mai hankali, kada irin abun da ya same su ya same shi in yayi irin aiki irin nasu. Allah ya tsare mu.
أي غشيهم شيء عظيم.
Na'am.
وهنا أوحى إلى عبده ما أوحى، أي من الشيء العظيم، ولا كلام أعظم من القرآن العظيم.
Cewa fa'auha ila abdihi ma auha, fa'auha ila abdihi ma auha, cewa yayo wahayi, yayo sako, ya aiko sako, ya kawo shi. Jibril alayhi salam ya kawo sako daga Ubangiji zuwa ga bawan Allah. Abun da yayi wani abu da ya wahayi babba, ya ce ishara ce zuwa ga mai girman Qur'ani, mai girma girman Qur'ani, wanda ba wani abun da ya kai girman Qur'ani, kasancewa shi magana Allah ne subhanahu wataala. Na'am.
ثم قال تعالى، ثم قال الله تبارك وتعالى في قصة المعراج: ما كذب الفؤاد ما رأى.
Na'am.
اعلم أيها الأخ المسلم أن للنبي صلى الله عليه وسلم إسراء ومعراجا. فالإسراء ذكره الله في سورة الإسراء، والمعراج ذكره الله في سورة النجم، وكلاهما في ليلة واحدة قبل الهجرة بنحو 3 سنين أو سنة ونصف.
Na'am, nan akwai wani abu na lura. Na farko zai magana akan mi'raji. Kahin mi'raji ko mi'raji ya haɗu da Isra'i ne. Isra'i da mi'raji wasu ayoyi ne na musamman wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu ban al'ajabi. Na farko Isra'i, menene ma'anar shi? Tafiyar dare. Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam da dare a cikin garin Makka. Ya ɗauke shi suka tafi Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis suka je har sama ta bakwai. Tsakanin Makka ko Masjidil Haram da Baitul Maqdis akwai nisa. Zai kai, kamar yadda malaman geography suka ce, ya kai kilomita 1485 da wasu ɗigagga, 1485 da wasu ɗigagga daga Makka zuwa Baitul Maqdis. A lokacin ba mota ba jirgi, babban abin da ke da shi doki ne ko abin da ya kama da shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wannan tafiya ne da jikin shi da hankalin shi da tunanin shi, ba a mahalki ba. Jibril alaihi salam ya ɗauke shi daga Makka ya je da shi Baitul Maqdis. Daga Masjid al-Aqsa sun taka zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه عليم حكيم.
Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafi daren bawan shi daga masallaci mai alharma na Makka zuwa masallaci mai nisa na Qudus. Cewa me Ya kira masallacin Qudus al-masjid alladhi barakana haula. Masallaci ne wanda Allah ya ce mun sanya ma gefen shi albarka. Ma'ana shi ba kan masallacin kawai ba, har gefen shi na da albarka. Wuri ne wanda kuma da ake cewa aljannar duniya ce, komai ana shuka. Ko yanzu kusan mafi yawa zaitun mafi kyau a duniya a can ake yin shi. Iccen zaitun mafi kyau a duniya a can ake yin shi, da sauran itacen da Allah ya hore musu a wajen. Wurin akwai albarka da hissiya, za ka ga cewa lalle akwai albarka wajen. To daga nan mi linuriyahu min ayatina, Allah ya ce mun yi haka da shi ne don mu nuna mashi wani abu daga cikin ayoyinmu. Allah shine marinjayi kuma cikakken masani akan komi. To wannan shine mi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, tafiya a nisa kilomita 1485 da wasu ɗigagga, da 85 da wasu ɗigagga. To daga nan Jibril alaihi salam ya tafi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa sama har ta bakwai, har sun je inda za mu magana yanzu, Sidratul Muntaha, inda bakin wata magarya ta musamman wadda tana saman bakwai, tana sama da saman bakwai. Allahu akbar. Allah shi ya san yadda ya halittun shi. Allah ka ji kanmu da rahama ka samu aljanna. Duk wanda bai shiga aljanna ba yana sauran kallo, shi a gaskiyar magana. Kuma akwai wahala da ko cewa aka yi a rayuwar nan, in kan mutu baka shiga aljanna ba, ba ka shiga wuta, to ka yi hasara wallahi. Balle wallahi ɗayan biyu ne, in ba aljanna akwai wuta. Allah ya mana tsari. Tun da sauran rayuwa da sauran numfashi, mutum duk iyaka abin da zai yi, duk dabarar da zai yi, da taimakon Allah da zai nema ya nema, kada ya sake ya zama yana cikin layin 'yan wuta, ya samu ya rabbanta da aljanna, asirin shi rufe cikin ni'ima madawwamiya da ba ta da kama, ba ta sifantuwa, sai dai wanda ya je gani. Allah ya samu cikin wanda za su gani.
Amin.
Allah madaukin sarki ya umarci Jibril alaihi salam ya ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tafiya daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, daga nan zuwa sama ta bakwai, daga nan har zuwa Sidratul Muntaha, wanda daga nan Jibril alaihi salam ya ce bakin nan Allah ya bani umarni in tsaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓo sallah guda biyar daga Allah kai tsaye, ba wahayinta aka yi. Shi sa malamai suka nuna mahimmancin sallah bayan shahadatan, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba abin da ya kai girman sallah a musulunci, ba abin da ya kai girman sallah a musulunci. Don haka koyo shi wanda ya tsaye da sallah da kyau, to za ka ga cewa kamar yadda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Cewa sallah tana hani daga alfasha, miyagun ayyuka, wal munkar, da sauran ababe naki. Duk wani abun banza, in dai sallah ka ta kirki za ta hana ka a hankali. In ka gaba ta hana ka ba, to akwai matsala, tun nan ka gyara, ka yi bincike, ka gane abin da ya dace ka yi, wanda a kuskuren ka gyara. Amma sallar da wannan ita ce mi ba a yin sallah kawai don mun gada. Dole ka nemi ilimin addini, ka san yadda ke bautawa Allah, ka san yadda yake bautawa Allah subhanahu wataala. Sannan kai cikin lokaci akan sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Da mutum zai kai wani matsayin da tsufa ya kama shi, baya iya yiwuwa ya ɗauki littafi ya je wajen wani malami ya karanta ya gane, abun ya yi nauyi, ba zai iya wannan ba, to ya samu malamin da ya da shi na addini na sunna, ya ce malam wane, baya mai kuskure ba mu samu muka yi karatu ba, amma don Allah abin da ke so kai man sallah a aikace irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da sallah kuma ya yi ta, don in riƙe a aikace. In yi haka nan ya hita, in Allah da Allah zai tsira da shi. Amma baka yi haka ba, baka san yadda ake ba, kawai ka dai gada ka ga ana yi, ba ruwanka da wata, akwai matsala. Allah bai da wannan. Komai ana son ka yi shi akan me? Akan ilimi. Cewa kamar yadda mai Akhdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki na addini sai ya san hukuncin Allah a cikin addini, a cikin wannan aikin, ko wani iri ne. To wannan Allah madaukin sarki ya gabatar da wannan, ya umarci Jibril alaihi salatu wasallam ya gabatar da wannan aikin cikin dare ɗaya. Tafiyar daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama har ta bakwai, duk cikin dare ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya anso sallah wajen Ubangiji madaukin sarki kai tsaye, ya dawo, ya aka dawo da shi har gidan shi a Makka, duk safiya bata waye. Da safiya ta waye, Yayi karanta ma sahabbai abin da ya faru. Dama su masu imani ne, sun yadda. Kafirai suka fara dariya, suna buga kafa, suka ce dama mun ce mahaukaci ne. Ya za a yi daga nan zuwa Baitul Maqdis, ko daga nan zuwa Baitul Maqdis mutum ya je ya dawo, abin da ake cikin kusan watanni, ya ce ya dawo cikin dare ɗaya? Kai suka ruga wajen Abubakar Siddiq, suka ce to yau dai kam za mu je mu gaya mai maganar da ko shi ba zai da ita ba. Suka ce kun ka ji abin da mutumin kai ke cewa, abokin ka ji abin da ke faɗa? Kamin ma su faɗa ya ce in dai har ya faɗa to gaskiya ne. Suka ce aka bari ka ji ma abin da ya ce. Ya ce in dai har ya faɗa gaskiya ne. Suka faɗa mai, ya ce an je da shi kaza, tun da gane ya je Baitul Maqdis, ya je sama, ya dawo, ya karɓo sallah. Ya ce wallahi na yadda in dai ya faɗa gaskiya ne. Shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu an, bayan Annabi alaihi salatu wassalam ba wanda ya kai matsayin shi a wannan al'ummar. Allah ya sanya mai imanin da, kamar yadda malamai suke cewa, da za a auna imanin shi da sauran imanin al'umma bayan Annabi alaihi salatu wassalam, da imanin shi ya rinjaye nasu. Allah shi ke baiwa. Allah sa mu masu biyayya gare su, Allah sa mu tare da su domin rahamar shi. Na'am.
اعلم أيها الأخ المسلم أن للنبي صلى الله عليه وسلم إسراء ومعراجا.
Cewa ka sani ya kai dan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mi'raj, yana da Isra. Mana Isra tafiyar dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raj shine daga Baitul Maqdis zuwa sama, takawa zuwa sama shine mi'raj. Isra shine tafiyar dare da ake daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Manzon Allah sun sama yana da wannan da wannan, ma'ana an yi wannan ne duk lokaci ɗaya dare ɗaya, duk lokaci ɗaya dare ɗaya. Gidan su Annabi alaihi salatu wasalam a Makka a ina yake? Idan mutum ya zo Masjidil Haram, idan za ka je Mina, akwai wata hanya da ake bi ta ƙasa mai sauri. Kawai Masjidil Haram na nan, za ka ga za ka ɗan giwo kaɗan ka fito ta waje. In ka fito daga wajen ɗawafi, wajen Safa, gefen dutsen Safa, sai ka yi gabas gabas, akwai wani nafak, wani hanyar dutse inda za ka, in ka miƙe kai gabas, za ka je Mina cikin sauri. To wannan wurin, kamin ka kai wannan nafaka da akwai wani gefe, za ka ga akwai wani wurin da aka gida ne aka gewaye, aka mai da shi ko gidan tarihi. Nan ne gidan su Annabi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Akwai wata unguwa da gefe wannan nafaka din, ɓangaren gabas, har yanzu gabas maso arewa daga Masjidil Haram, unguwa tana haka, nan ne ainihin Sha'ab Abi Talib, asalin unguwar kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka masa hisar, nan da aka masa hisar lokacin da kissa hisar da aka masa da sauransu. To almahallin shahid, wannan ginin gidan su Annabi ne alaihi salatu wassalam. Yanzu yana matsayin an mai da shi gidan tarihi ne. Za ka ga ba haɗe shi da masallaci ba, kuma ba a rusa shi ba. Sannan ba inda Ubangiji madaukin sarki ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salloli guda biyar. Kun san cewa suna 50 ne suka koma biyar, sannan Allah ya ba da lada 50 kansu, kuma ya mai da su biyar don sauƙaƙa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأما قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس، فالمراد بها رؤية العين لا رؤية المنام.
Nan cewa ba mu sanya abin da ka kalla ka gano ba sai dan ya zama fitina ga wasu kafirai, su ƙi yadda cewa ka ma je, ba su ma yadda, hankalinsu ba zai ma yadda cewa daga Maka ka yi tafiya kilomita dubu kusan 500,000 ba, a lokacin da ba jirgin ko jirgin sama, kilomita 500,000 yana ɗaukar lokaci, balle lokacin ba jirgin sama. Abin da yake da shi mafi ƙarfi shine doki ko jaki ko abin da ya kama da shi. To ba ma wannan ba, bayan ka je sama har ta bakwai, tsakanin sama da sama Allah ɗaya san nisan tafiyar. Wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce tafiyar shekara 500 tsakanin sama ta farko, tsakanin duniya zuwa sama, tsakanin sama ta farko zuwa ta biyu, haka haka. Amma haka cikin lokaci Ubangiji madaukakin sarki tare da Jibril alaihi salam ya je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sama ta bakwai. To shine cewa abin da ka gano da idan ka gano shi ba mahalki ba ne, sannan ba mu sanya shi sai ya zama fitina ga wanda suke kafirai, ba za su yi imani, zama sanadiyya halaka gare su, zama halakakku ne. Na'am.
نعم، فالمراد به رؤية العين لا رؤية المنام.
Cewa abin da ake yi da wannan ru'ya din gani na ido kiri-kiri, ba gani na bacci ba. Wasu na cewa a cikin bacci ne ya tafi, ba gaskiya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tafiyan ne da hankalin shi da kanshi da jikin shi, ba magana bacci bacci, da jikin shi ya tafi, kamar yadda malai ya tabbatar nan cewa ru'yatul ayn la ru'yatul manam, gani ne na ido ba gani ne na mahalki ba. Na'am.
يقول الله تعالى في سياق الآيات في المعراج: ما كذب الفؤاد ما رأى. الفؤاد القلب، والمعنى أن ما رآه النبي صلى الله عليه وسلم بعينه فإنه رآه بقلبه وتيقنه وعلمه، وذلك أن العين قد ترى شيئا فيكذبه القلب، وقد يرى القلب شيئا فتكذبه العين. فمثلا قد يرى الإنسان شبحا بعينه فيظنه فلان بن فلان، ولكن القلب يأبى هذا لأنه يعلم أن فلان بن فلان لم يكن في هذا المكان.
Na'am, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga abin da Allah ya nuna mai da idan shi, ba mahalki ba ne. Sannan zuciyar shi ba ta ƙaryata abin da idan shi gani, ma'ana ya ga abin da idan shi, sannan zuciyar ta tabbata da cewa lalle idan shi ya ga abin ne ba a mahalki ba. Shi yasa da zuciyar shi da idanun shi sun ga abin kai tsaye. Yace saboda mutum wani lokaci zai iya ganin abu idan shi zuciyar shi ta ƙaryata, ko zuciyar shi ta ga abu idan shi ya ƙaryata. Kuma yaya abu ya zo maka takhayyul ko kama ko alama wani abu, sai ya kawo abun nan, sai ya ga mutum, sai ya kawo wane ne, sai ya kawo wane ne wanda ka taɓa sani, idan ka ya kawo wane ne, amma zuciyar sai ta tabbata ina ba shi ba ne, ai wane baya wuri, yana wuri kaza, ko ma wane ai ya rasu. Kaga zuciya ta karyata abin da idan ka gani. To shi manzo Allah sallallahu abin da ya gano ba haka yake ba, da zuciyar shi da idan shi duk sun tabbatar da cewa tabbas ya ga abun a hakika, sannan ba a mahalki ba, sannan da idan shi da rayuwar shi da hankalin shi ya ga abu, alaihi salatu wassalam. Na'am.
فهنا العين رأت والقلب كذب أو بالعكس. قد يتخيل الإنسان الشيء بقلبه ولكن العين تكذبه. أما ما رآه النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج فإنه رآه حقا ببصره وبصيرته. ولهذا قال: ما كذب الفؤاد ما رأى.
Yace abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya gan shi da idan shi ne a haƙiƙa da kuma zuciyar shi, ba kokonto abin da ya gani kuma ba maliki ba ne. Shi yake so ya faɗa maganar da ka karanta baya na bayan ta.
بل تطابق القلب مع رؤية العين، فلم يكن النبي صلى الله عليه وسلم كاذبا فيما رآه من الآيات العظيمة في تلك الليلة، بل هو صادق، ولكن المشركين كذبوه وقالوا: كيف يمكن أن يصل إلى بيت المقدس ويعرج إلى السماء في ليلة واحدة؟ ولهذا قال: أفتمارونه على ما يرى.
Na'am. Cewa Annabi alaihi salatu wassalam abun da ya gani hakika ne, gaskiya ne, babu kwakwantoci ko shakku, amma mushrikai sun karyata shi, dama halin su ne, dama ba masu imani ba ne, balle irin wannan abu na mu'jiza wanda bai imani kawai zai da shi. Suka ce ta yaya za a yi tafiya a ce daga Baitul Maqdis, daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ko shi tafiyar kusan wata da wani abu, a ce ya je cikin dare ɗaya ya dawo, sannan ba ma haka ya tsaya ba, a ce har ya tashi ya je sama, ya je sama ta bakwai ma ya dawo. Shine Allah ce: afatumarunahu ala ma yara. Shin kuna jaye da shi ne ga abin da ya gani a hakika? Ko kun san abin da ya sani ne? Kun ga abin da ya gani ne? Ba ku gani ba. Jayayya me za ku yi in ba rabon halaka ba? Na'am.
والاستفهام هنا للإنكار والتعجب، ومعنى تمارونه أي تجادلونه بقصد الغلبة، لهذا عداها بعلى دون في، فلم يقل أفتمارونه فيما يرى، بل قال على ما يرى.
Na'am, cewa suna jayayya da Annabi alaihi salatu wassalam bi qasdil galaba, da niyyar su rinjaye shi, su zan su hikarin shi a hujja. Shi yasa ya ce afatumarunahu ala ma yara, ya ce kuna jayayya da shi ne akan abin da ya gani, bai ce fi ma yara ba. Alama yara nuna cewa kan misali kana jayayya da mutum yana ƙoƙarin sai ya canye ka da ƙarfi da hujja, ko da ko ka so ko ka ki sai ya rinjaye ka. Shine kai jayayya da mutum da niyyar mugalaba, da sai ka rinjaye shi, sai ka nuna ka canye shi, sai ka nuna ka kada shi. To shine wannan sigar. Bai ce fi ma yara ba, da ce fi ma yara kuna ya ku jayayya da mutum kawai da ka wannan ka saki kawai ƙyale shi ka tafi ka. To amma wannan ya nuna a'a, da ƙarfi suka sai sun nuna baya da hujja, sai sun nuna cewa sai ya ƙarfin shi. Allah ya ce kuna yin haka na akan me? Ya ce wannan istifhami ne inkari wa ta'ajjub, istifhami ne na mi na nuna musu ga abin da suke yi da kuma mamaki, ku da ajjahilai ba ku san inda an kamar da gaba ba, kuna jayayya ga abin da Allah shi ya yi abin, Ta hanyar manzon shi Jibril alaihi salam aka je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Baitul Maqdis, na aka je da shi sama. Wasu da ku jahilai ne, ba ku san abin da ke faruwa ba. Musulmi za ku yi akan iko na Allah in ba rabon wahala da kuma jahilci da kuma halaka irin taku ba. Shi yake so ya ce a taƙaice. Na'am.
إشارة إلى أن الفعل ضمن معنى المغالبة، أي أفتجادلونه تريدون أن تغلبوه على ما يراه، أي على شيء رآه، ولكنه عن الماضي بالمضارع، إشارة إلى استحضار هذا الشيء، وأنه عليه الصلاة والسلام حين أخبر به فكأنما يراه الآن، لأن الإنسان إذا حدث عن ماضي فربما يقول قائل لعله نسي فأخطأ.
Nan akwai wata magana, kula da kyau. Duk abin da ke sai ce a nan shine cewa da Annabi alaihi salatu wasallam yake magana, da yake gaya masa abin da ya gano, sai Allah ya kawo mai abin kawai yanzu ake yin abin. Shi yasa alama yara, don haka Allah ya kawo sai ga alama yara akan fi'il mudari wanda ake ciki, wanda kuma abin ya faru ne. Yace saboda mutum in yana magana yana ba da labarin abin da ya wuce baya, yana iya yiwa ya manci wani abu ya kuskure, yana yi wa ya manci wani abu ya kuskure. Don haka sai Allah ya kawo mai abun kawai halarci kawai yanzu aka abun, yana gaya musu yadda abun yake faruwa kamar yana faruwa gaban shi ne yanzu. Shine kawo sai ga cewa alama yara. Yace Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya musu abun da ya faru ne 100% ba kuskure ko ɗaya, kuma haka abun ya faru da jikin shi da kan shi da hankalin shi, ba a cikin mahalki ba. Ya tafi tare da Jibril alaihi salam daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama ta farko, ta biyu, ta uku, har ta bakwai, har zuwa Sidratul Muntaha, da kan shi da hankalin shi da basirar shi, ba tare da bacci ko wani abu daban ba, tare da Jibril alaihi salam. Da aka yi Sidratul Muntaha ne Jibril alaihi salam ya ce bakin na Allah tsaye da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi saƙon Allah inda Allah ya kaddara ya karɓe shi na salloli, ya dawo kuma cikin dare ɗaya. Wannan ya faru hakika, ba bacci ba, ba kuma takhayyul ba ko tunani ko tsammani ba, ya faru ne a hakika kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma Qur'ani ya tabbatar. Na'am.
ولكن عبر ما رأى من قبل بالمضارع لحكمة بالغة، والحكمة البالغة حيث تكون تعبيرات القرآن الكريم إذا عبر بخلاف ما يتوقع فلا بد أن يكون هناك حكمة تظهر للمتأمل.
Lilmuta'ammil. Na'am, yake cewa a ta'abiri ko sigan magana da Qur'ani ya zo da ita, sigan magana da Qur'ani ya zo da ita yayi ta'abiri ga abin da ake ciki bayan abin ya wuce. Yace wannan yana da hikima mai girma, yana da hikima mai girma. Wannan yana ƙara ƙarfafa ƙarfin hakaito abin da ya faru kuma yadda ya faru. Sannan yana nuna girman tsarin magana Ƙur'ani mai girma ga mai lura da tsarin maganar Larabci, ya san cewa wannan magana ba ta ɗan adam ba ce, ta mahalicin kowa ce subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya sake ganin Jibril a wani karan, ba karo ɗaya gan shi da wannan halittar da Allah ya mai ta hika-hikai 600 ba, hika-hikai 600 ba. Ya ce Allah ya ce ya tahi wala kadar ra'ahu nazlatan ukhra, ya ƙara ganin shi marratan ukhra. Na'am.
رآه الفاعل محمد صلى الله عليه وسلم والمفعول به جبريل، أي رآه محمد جبريل نزلة أخرى.
Cewa nan farkar ra'ahu nazlatan ukhra, mala ya ce ra'ahu alfa'il Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal maf'ul bihi Jibril alaihi salam, ay ra'a Muhammadun Jibril alaihi salam marratan nazlatan ukhra, ay marratan ukhra, ya gan shi wani lokaci ba karo ɗaya ba.
حين نزل.
Na'am.
حين نزل.
Hina nazal, lokacin da ya sauko zuwa wurin shi. Na'am.
والمرة الأولى رأى الرسول صلى الله عليه وسلم جبريل وهو في غار حراء.
Karan farko da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Jibril, Allah ya nuna mai Jibril shine mai lokaci yana cikin gare Hira. Maganar da muka yi magana na cewa wanda yake baro gida wajen matar shi Khadija radiyallahu anha, ya zo da guzurin shi ya shiga ya tahannas. Abinda ake tahannus, bautar Allah da ibada ta tafakkur fi makhluqatillah. Don haka wannan ibadat Sunna ce. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi ko lokacin da ya dawo Madina, wani lokaci yana fita bayan la'asar da shi sahabbai a wajen gari, yana yawo kaɗan dan yana kallon halittun Allah, duwatsu, ramuka da sauransu. Ya ce a kira mai ibadatu tafakkur. Wannan tana da muhimmanci, wannan tana da muhimmanci. Tana daga cikin abin da mafi yawan muka watsa yanzu. In ka ga mutum daji, kila gona zai je ko kuma zai je wani gari ko wani abin da ya kama da wannan. Amma wannan sunna ce, wani lokaci ka fita ka gewaya gari kaɗan, ka ga, ka kalli iko na Allah na halittun da ya yi. Hatta duwatsun kala-kala ne, wani baki, wani fari, wani mai ƙarfi, wani bai da ƙarfi, ramukan ma kala-kala, wani mai zurfi, wani ba zurfi, haka dai tsari na Allah subhanahu wataala. Sannan ka kalli sama ka ga yadda take, musamman da dare, ka kalli sama, kalli tauraro, ka girmama ubangijin da ya halicci wannan halitta, ya halicce mu gaba ɗaya. Ka san shine mai iko da akan kowa da komi, wanda idan kan mai biyayya, ni'imar da zai baka ba ka iya tsammanin ta ko tunanin ta zuciyarka. Da kuma akasi, in aka samu akasin haka nan, azabar da za ka shiga ba ka iya takhayyurin ta zuciyarka. Allah ya mana tsari. Yanzu misali, ba Allah mahaliccin da ya halicci kowa da komai ba, yanzu ɗan adam wanda ba shi jera ma a wazuwa ya dai ganka duniya ne, idan ka yi laifi sai maka walakancin da ba mai iya kwataka, kowa na kallo. Misali, wanda ya yi laifi za ga an kama shi, an ɗaure, an sa yan an kai shi gidan yari. Ɗan adam ne shi, wanda ya bi abin ɗan adam ne, kowa cikinsu mabukaci ne, amma an hukunta shi akan yayi laifi. An hukunta shi akan me? Akan yayi laifi. To za ka yi tsammanin kai wa Ubangiji laifi wanda da kowa da komai kawai ka sha banza? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ɗan adam na da ikon ya hukunta kai maka abin da ya ga dama akan ka saba doka, ka yi laifi, to ubangijin da ya halicci ka ya sama doka ka taka ta, ka tafi ba daidai ba, to Allah ɗaya sa abin da za ka samu. Allah ya muna tsari, kare mu.
Amin.
Kuma wallahi kowa ya sani wuta ta fi ƙarfin mu, wallahi ko ta duniya ta fi ƙarfin ɗan adam. Ko wutar duniya ba mu iya ɗauka, ko wutar duniya ba mu iya ɗauka. Da kuma wutar duniya ga game da ta lahira kamar nau'i ne na ruwan sanyi. Don abin da malamai suka ce, wutar lahira ta lunka ta duniya da zafi lunki 70, lunki 70 da zafi. Ko wutar duniya kala-kala ce. Akwai ta dafa abinci. Kaga ta dafa abinci wadda take da wadda za ka je daji ka tara yanga kai toyi ba. Kai kanka ka je wajen wanda manoma, mun san, kun san mu yan ƙauye ne, mun san irin wannan abu. Wanda in ka je ka tara hakunna wuta ka iza ma sauran toyin za ka ci ko za ka ƙone gaba ne. To kaga wannan ta daban ce da wadda ake dafa ma tuwo da ita. Waccan ta fi ƙarfi, ta fi yawa. Wannan ƙarama ce bisa ga irin wadda kamfuna suke amfani da ta wajen sarrafa narka ƙarafa. In ka je inda ake narka ƙarafa sai kai mamakin cewa wannan wuta ko ba ta duniya bace ko wace iri ce, kuma ta duniya ce. To kowannan kawai ta yi ƙarfin ɗan adam. Don haka wallahi mu yi ƙoƙari mu kamanta, mu gyara, mu yi duk mai yiwuwa kada mu ce ba duniyan nan ba tare da ya samu ya shirya da Ubangiji Madaukakin Sarki ba. Ya gyara, ya kamanta. Dukkan masu kuskure ne, dukkan mu kowa na da laifi, kowane mu ya san barnar da yake tafkawa, amma mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu tuba ko yaushe, mu yi ƙoƙari kafin mutuwa ta samu mutum ya zan cewa yana kan hanya madaidaiciya, sai Allah ya ji ƙanshi mai rahama, ya yafe wasu kurakurai akan kyakkyawan niyya da kuma zaman shi akan turba. Allah ya datar da mu ya kuma karɓi ayyukanmu.
Amin.
Na'am.
Ra'ahu ala khilqatihi allati kana alaiha.
Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana zuwa da guzuri daga wajen Khadija radiyallahu anha, ya zo a kogon Hira, ya tsaya wurin ya ɗan ɗauki lokaci yana wannan ibada ta tunanin halittun Allah, cewa wanda ya wannan halittu shi ya kamata bautawa, ba gumakan banza wanda ake saka da itace ko duwatsu ko wani abin da ya kama da wannan ba. Idan abun abincin shi ya ƙare, sai ya koma wajen matar shi radiyallahu anha, Khadija radiyallahu anha, ya dan zauna dan lokaci, ya ƙara yau guzuri, ya dawo. Yana cikin wannan yanayi ne Allah ya kuma da Jibril alaihi salam, shine ke cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa ganin Jibril ba karo na farko kenan ba. Na'am.
Ra'ahu wa lahu 600 janahin qad sadda al-ufuqa, kullu al-ufuq alladhi hawla ar-rasul alayhi salatu wassalam fi hira'in in sadda min ajnihati hadha al-malak al-karim.
Na'am.
وهذا يدل على عظمته، ولهذا وصفه الله أنه ذو قوة عند ذي العرش مكين، وبأنه ذو مرة أي هيئة حسنة.
Cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Jibril alaihi salam Da halittar da Allah ya mai ta fika-fikai 600, duk yankin da wurin yake ya kange shi gaba ɗaya, sasannin sama gaba ɗaya Jibril alaihi salam ya kange shi. Ci don haka Allah ya sifanta shi da cewa yana da tsananin ƙarfi, sannan kuma yana da kyakkyawan halitta, sannan amintacce ne, sannan amintacce ne, ba magana khiyana, amintacce ne, ba magana tsoro ko a mai wata illa, mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi ne, ba ya zuwa ya tsoratar da Annabi alaihi salatu wasallam, yana kyakkyawan halitta Jibril alaihi salam. Na'am.
والمرة الثانية في السماء فوق السماء، فتارة رآه من تحت السماء من فوق الأرض، وتارة من فوق السماء، ولهذا قال: ولقد رآه نزلة أخرى.
Wani lokaci Annabi alaihi salatu wassalam zai ga Jibril yana tsakanin sama da ƙasa, tahta sama kenan. Wani lokaci Allah zai nuna ma manzo Allah sama Jibril a saman sama, a saman sama. Shi yasa Allah ya ce laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Ba karo dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Jibril alaihi salam ba. Amma wannan abin da ke sai nuna mana takaici shine ai Qur'ani mai girma, kamar yadda bayani ya gabata farko, cewa wannan sura ta sauka ne akan raddi ga mushrikan da suka ce Qur'ani daga Annabi ne alaihi salatu wassalam, cewa yahtaliquhu wa yu'allifuhu, cewa shi ya kago. Allah ya ce ya ga yadda abin yake, Allah ne ya aiko wannan wahayin zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan yi wa mutane gargaɗi, su ji tsoron Allah, su bauta mai shi kadai, su yi imani da shi cewa shi manzan Allah ne, dan su samu su tsira daga azaba Allah, su shiga cikin rahamar shi. Allah ya samu cikin rahamar shi, ya kare mu daga azabar shi, kuma Allah ya haɗa mu tare da manzon shi, manzon tsira, a cikin gidan aljanna domin baiwar shi. Muna roƙon Allah mai girma ya ba mu aminci da zaman lafiya a cikin jihar mu da ƙasar mu, ya kare mu daga masibu wanda suke na bayyane da na ɓoye. Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci a cikin jihar mu da ƙasar mu da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci a jihar mu da ƙasar mu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Shugabannin mu, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka ba su ikon yin amfani da shawara ta ƙwarai wadda aka ba su. Allah ba su ikon ɗauke nauyin da Allah ya ɗora musu na kula da haƙoƙan mabiya wanda suke kula da su, na kiyaye dukiyoyinsu da lafiyarsu da abin da ya kama da wannan. Allah ba su ikon sauke nauyi wanda Allah ya ɗora masu. Allah kuma ya sa mu cikin bayin shi na ƙwarai, ya sa mu cikin wanda za a yi magafara. Duk wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri da masu taimakawa ta kowane ɓangare, Allah ya biya su. Allah ya haɗa mu a aljanna tare da su gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu.